Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa. Shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Assalamu alaikum.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya,
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
mu ga jakan Hajiya. Ba wannan sarƙar ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan gashi nan a ciki.
Me ya ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, nata ne ina ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebe ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki. Don haka naki mai sauƙi ne.
Akan surrogacy?
Ba ni da masaniya, amma akwai abokin yayana da ya dawo daga Turai, ina ga yana da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani Number One zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa ɗaya. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Madi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maciji, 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 maciji,
Mutum,
mutum ne, maciji, ne, maciji, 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 maciji.
Ya haƙuri, ya haƙuri don Allah. Maciji, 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 maciji.
Lafiya? A ina macijin yake?
Yana can ba, yana can.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Suwa muka nufa da mutuwa?
Ke kanki idan kina cikakken damuwa ta kashe maciji, idan kin gan shi ba za ki ƙyale shi ba.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan garin. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau. Wato arzikin da Allah ya masu na noma bai isa su ba har sai sun hada da satar dabbobinmu. Wato Bahausa ya ce musu kamu, maciji ya biyo su ya ji tsoro ya gudu, sai kuma ya sace mani dan taure. To a radu kwara kwaɗi Allah ba za mu yarda ba. A radu Allah za a yi mutuwan Hausawa a garin nan amma ban da gidan mai gari.
Baffa gar ka yi haka baffa, gar ku yi baffa, gar ku yi haka baffa.
A radu Allah kin ji gaban farko nau.
Baffa gar ku yi haka baffa, gar ku yi, ku tsaya baffa.
Kai dan Bahaushe, me ke haɗin ka da ɗan taure na?
Dama ganinsa ne a daji yana kuka, sai na gane cewa ɓacewa yayi. Da yake ina ganin yarinyar da ke kiwon busashe a wajen, shi ne na kamo shi na biyo sawun sauran busashen har na zo wannan rigai. Na tambaya aka ce min nan ne gidan.
A radun Allah ka cece sauran 'yan uwanka Hausawa.
Amma da ka sani da baka yi ba ko?
Me kenan kike nufi?
Taimakon da kai mana nake nufi.
Da na sani da na aikata abin da ya haka.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Da na biyo ma busashen da abincin da zai hutar da ke. Kiyan yammacin wannan ranar.
To a ina kake da shi?
A muhallinmu.
To kai.
Ya isa haka nan. Wataƙila ana jiran ki cikin gida.
Wallahi kana da kirki.
Kar ki gaggauta yabona, domin ni ne ya kamata in yaban ki. Dan yaushe ma kika sani da har za ki fara yabona?
Na zaci ɗaya rana muka fara sanin juna da kai. To amma kai tun yaushe ka sani da har ka faɗa haka?
Na jima da saninki idan har zan faɗa miki gaskiya. Amma idan har zan gaya maki ƙarya, sai in fake da cewa rana ɗaya muka fara sanin juna.
To ai ni har yanzu baka bani amsar tambaya ta.
Na jima da sanin tarihin mace mai tsoro irin ki. Cewa ba ta cutar da kowa don gudun ka a cutar da ita. Hasali ma duk namijin da ya sa aurenta to ya ceci kansa da kanshi.
To kai wa ya gaya maka cewa ina da tsoro?
Maciji ne ya gaya mani.
Mu je ka raka ni ɗebo ruwa. Na shiga uku. Dajin nan ko dai aljanu sun cika yawo cikin shi.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan muryar ɗan adam ce, ba ta aljan ba.
Dije, ɗan Ali ne ya zo daga birni.
Sani, ni har ka bani tsoro, don wallahi ban ma gane muryarka ba. To je ka, na gode. Da ni bagardiya ce, da na baka tukuicin ɗan maciji don shi yafi dacewa da kai.
A'a, ni ba na son maciji, cizo yake mutum ya mutu. Ki dai ba ni nono in sa sukari.
Ka ji yaro mai wayo. To shikenan, zan baka nono, amma fa sai na je gida. Sannan kuma kyauta zan baka nono, ba wai don ka zo faɗa min cewa Ali ya dawo ba.
Wane ne Ali?
Wani Bahaushe ne da yake sona da aure, amma wallahi ni ba na son shi. Iyayenmu ne abokanan juna.
To me yasa kika zaɓi yi wa yaron da ya kawo maki albishir kin zuwansa tukuicin maciji?
Dan shi ne abin da na fi tsana a rayuwata.
Me yasa kika tsani maciji?
Dan shi ya yi sanadiyyar rage wa rayuwata jin daɗi a duniya.
Ta yaya haka ta faru?
Shi ne ya kashe min mahaifiyata.
Ka gayo mata?
Eh, na gayo mata.
Mi ta ce da kai?
Cewa tera tana da maciji da ta bani shi kyauta.
Kai kana son macijin ne? To me kake so in baka?
Na fi son kuɗi in sai sukari in zuba cikin nono wanda Nijira ta bani.
DJ, na ji kalan murnar ki a wajen Sani da ya je sanar da ke dawowa za.
Haka ne. Na ce da shi ban mallaki abin da ya kamata in yi mishi tukuici da shi ba.
Kamar me kike nufi?
Maciji nake nufi.
Me yasa kika zaɓi mashi tukuicin maciji akan goron albishirin zuwa na?
Saboda shi ne abin da ba kowa yake iya mallakarsa ba. Sannan kuma ka san shi yaro babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarsa irin abin wasa. Shi kuma maciji tamkar abin wasa yake a wajen yaro wanda ba kowa yake da irinsa ba.
To ba da kamar wannan yaron ba, domin shi ma kuɗi ya zaɓa kuma na bashi.
Ashe ka fanshe ni. To na gode.
Domin ci gaba.
Dije yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Arɗo shi ne uba a wajen Dije, shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen Dije. Dije takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi, sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da Dije ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin Dije, cewa da Harɗo, yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya Dije? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin Dije. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsare bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Duka alfijir idan ya fito haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisantar shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne, ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon maciza ta ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni ba na son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro nahiyarmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. A wannan nahiyar Kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da za ya samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.
Mutum
Domin
Kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riko. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni wani na saka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa. Amin afuwa.
Hajiya
ke in kawo maka.
Amal.
Amal. Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ce wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To, saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama. Allah ya sa mu a nasara.
Amin.